Sun ita ce ba ta kishin 'yan Najeriya, ba ta kishin al'ummar Najeriya. Duk mutumin kirki, mutumin da ya san abin da yake, ai za ka Dangote addu'a. Saboda duk ƙasar nan babu attajiri da ya mai da hankali a kan gina 'yan ƙasa irin Dangote. Saboda za ka ga yanzu idan ka mutum 100,000 nawa ne suke aiki a ƙarƙashinsa. Wannan ya samo wa mutane aiki ne. To su abin da ba sa so, watan ci gaban al'umma. Mutum ya zo da kayansa, ya sayo motoci wanda yake idan aka ɗauki fetur ɗinsa kowanne ko ina ne a ƙasar nan su ne za su kai. Meye laifinsa? Sannan bayan haka su kuma sun zo suna wani, an ce tabarmar kunya da gobe da hauka ake naɗe ta. Da su da dukkan wasu ƙungiyoyi da suke ƙalubalantakar Dangote, ƙungiyoyi ne waɗanda ba su da tasiri a game da al'umma, amma suna da tasiri a junansu saboda sun san abin da suke samu. To su suna ganin Dangote zai tare musu abin da za su samu. Kusa na ji ana cewa duk mota ɗaya idan an yi lodi wajen 50,000 ake ba su. To kaga wannan amfanin kansu ne, ba amfanin al'umma ba. Amma mu 'yan ƙasa muna tare da kamfanin Aliko Dangote. Dukkan kamfanoninsu ma muna tare da su. Domin ba dan wani abu ba, ɗan ƙasa ne da yake neman kuɗi ta hanyar halak, ba ta hanyar haram ba. Ba za ka ga laifinsa ba, domin galibin waɗanda suke satar kuɗin ma a Najeriya, maimakon da a ce su sata su zo su kafa kamfanonin talakawa su mora su yi aiki, babu laifi. Amma idan sun sata, ƙasashen waje suke kaiwa su je su raya Turawa, lokacin da suke barin mutanensu cikin jahilci, cikin rashin zaman lafiya, cikin datti, cikin yunwa, cikin zulumi, babu ruwan sha, babu tsaro, harkar noma ta lalace da sauransu. To kaga irin wannan ba mutane ne wanda za ka tsaya ka ɓata lokaci a kansu ba. Kuma na tabbata za ka ga hatta maganganun da mataimakin shugaban ƙasa ya yi satin da ya wuce na game da goyon bayan Dangote. Na ji daɗin wannan magana da mai girma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, yi. Babu shakka ya nuna mutane ina kishin Najeriya, ina kishin 'yan Najeriya, ina kishin arewacin Najeriya. Allah ya saka masa da alheri domin ya fito ya faɗi gaskiya. Kuma wannan gaskiya da ya faɗa ba kowa ne zai iya faɗa ba, illa wanda yake da wadataccen imani, kuma yana tabbatar cewa babu wani abu da yake faruwa ko zai faru ba tare da umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala ba.
Amma baka ji irin raddi da suka yi masa ba cewar idan ma ya ci gaba da irin waɗannan maganganun, wataƙila su shi kansu za a ji kansu da shi?
To idan an ji kansu sai menene? Ai ba abin kunya yi ba. Ya goyi da bayan ƙasa, ya goyi da bayan ɗan ƙasa mai kishin ƙasa Dangote. Ya tausaya wa al'ummar ƙasa, kuma ya ce daidai ne abin da yake. To a ji su mana, in an ji su, su marasa kunya ne. Shi sa kake ganin dukkan mutumin da bai da abin faɗa, faɗa yake yi. Amma in kana da abin faɗa, ai ba za ka yi faɗa ba. Duk abin da mataimakin shugaban ƙasa ya faɗa, muna goyon bayansa. Kuma mun yarda da abin da ya faɗa akan kamfaninnikan Dangote, mun yarda abin da ya faɗa akan Dangote gaskiya ce. Shi yasa na ce maka ba kowa ne zai iya ba. Ba kowa ne zai iya fitowa ya faɗi wannan gaskiya ba, kuma a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa lamba 2. Wannan shine magana ta gaskiya. Muna yaba masa kuma muna tare da shi ta wannan ɓangaren. Amma akwai ɓangaren da kuma za mu ba shi shawara. Lokacin ba a zo wajen ba, sai dai muna cikin wannan hirar za a zo wajen.
To amma misali, Alhaji Abdulaziz Ɗanbilki Kwamanda, wannan batu na PENGASSAN ɗin da ake wasu al'umma ƙasa suke ganin laifinsu da tsakaninsu da Dangote, sun ce su ba wani muradin su a dinga kallon su a baibai ba. A zo a zauna a teburin sulhu kan muradan da ake kai shekara da shekaru, a dawo a ci gaba da tafiya a kai, maimakon zuwan Dangote ma'aikatan nasu duk ana ƙoƙari ma a wancakali da su ko kuma su shiga wani hali. Shine muradansu, a zo a zauna a dubi abin da yake alƙiblar
Umar, akwai shirme. Su zo su ce wai a zauna abin da yake tafiya da ya zama a tafi da shi yanzu, kenan babu lokaci kenan. Kuma Ubangiji yana cewa ya rantse da lokaci. Shi kenan sai a yi ta ɗaukan abin da ya wuce da, sannan a komo da shi yanzu, kana jin zai yi? Ba zai yi ba. Ya kamata su ma su zama masu ilimi, su zama masu basira.
Su zo su ce a zauna. Kuma yanzu ni ina da kamfani, duk dokar da na sa, idan kana son aiki a kamfani na za ka bi ta, in ba ka so ka tafi. Wannan iya yadda da dokar da zan sa a kamfani na, shikenan, na yadda ba za a yi mini ƙungiya ba. Sannan na yadda da cewa babu wata ƙungiya da za ku shiga a ce za a yi yajin aiki ko ku ce za ku shiga. Ban yadda da wannan ba, kamfani na bai yadda da wannan ba. Duk wanda ba su so sai su tafi. Wannan kuma suka yarda da dokokin kamfani na, sai su zo mu yi aiki da su.
Wato zaɓi ne kenan?
Zaɓi ne.
Idan ka gamsu da abin da na tanada a kamfani na, ka zo ka yi aiki.
Shi kenan, idan baka gamsu ba, to ka tafi wani waje ka je ka nemi wani aiki. Tunda ba dole ba ne, ba bauta ba ce.
Amma kwamanda, baka gani doka ta bawa duk wani ma'aikaci ya iya shiga wata ƙungiya ta ƙwadago domin kare muradansa a matsayin ya zauna a wata ƙungiya, ba shi da wata hanyar da zai iya neman haƙƙinsa idan misali kamfani ya cutar da shi?
To idan kamfani ya cutar da kai, na farko kana da haƙƙin da za ka nemi haƙƙinka a kotu, tunda akwai kotuna, akwai kotun ma'aikata. Sannan kuma idan har baka yarda da al'amura ba, to don me za ka je kamfani? Kamfani ga abin da suke so, ga abin da suka tsara constitution ɗin kamfani a kai. Yi maka shi kenan, bai maka ba, ai kamfaninnika da dama a Najeriya, sai ka tafi ka nemi wani. Kuma kamar yadda kake cewa ‘yanci yana da kyau ƙwarai da gaske, mun yarda ‘yanci gaskiya ne, domin za ka ga ‘yanci ya sa Hindu ta kashe Sayyidina Hamza. Watan Hindu ta sa aka kashe Sayyidina Hamza, wannan bawa. Shi ma kuma ta ce zan ‘yantar da kai sai ka kashe shi. Kaga ‘yanci gaskiya ne, amma ‘yanci irin na zamantakewar duniya na game da wasu tsare-tsare da ɗan adam ya fito da shi, ai sai ya maka za ka yarda da shi. Idan bai maka ba, akwai kamfaninnika da yawa, sai ka je wajen waɗanda suka yarda da shi su ɗauke ka aiki. Wannan abu mai sauƙi, ba abu ne na tashin hankali ko na gwagwamala.
To amma kwamanda.